Amma manzo Allah sallallahu alaihi baka labarin cewa ka zaɓi mai addini. Shi ma namijin fa aka ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu ko fa zawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid ko fasadun kabir. Kaga duka kowane ɓangare aka yi nuni da a nemi masu addini. Mai addini ba zai taɓa wulaƙanta da sallah ba, namiji ko mace. To kai baka sallah, bawan Allah, yaya ƴaƴanka za su yi sallah? Ta yaya za su yi sallah? Allah ka iya mana. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam bayna al-'abdi wa bayna al-kufri tarku salah. Kila kun gano karatu. Tsakanin bawa da kafirci shine barin sallah. A inda yake a can hadisi shine bainal abdi wa bainash shirki tarku salah. Amma akwai ruwa tace bainal abdi wa bainal shirki wal kufr tarku salah. Tsakanin bawa da kafirci shine barin sallah. Da zaran bawa ya bar sallah to ya kafirta. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam qala man taraka as-salata muta'ammidan. Manzo Allah sallallahu ya ce wanda duk ya bar sallah da gangan, ba da lalori ba, ba da wata rukusa da wani sassauci da aka yi mai ba, haka nan da gangan, faqad bari'at minhu dhimmatullah. Alƙawarin Allah da kiyayewar Allah da taimakon Allah da agajin Allah game da shi to sun barranta, sun yi baran-baran. Allah da karamcinsa da falalarsa yana ɗauki da agaji ga waɗanda suka tsare addininsu. To wanda duk ya bar sallah da gangan, to wannan tsaro da kiyayewa da amana daga wajen Allah ta barranta daga gare shi, ba zai same ta ba, ba zai same ta ba. Wa qala Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar radiyallahu anhu yace, Allah sa kun ga wajen, amma innahu la hadda li ahadin fil islam adaa as-salah. Lallai ku sani cewa babu rabo ga kowa, kowane mutum, babu rabo ga musulunci, bai da rabon musulunci wanda yake adaa as-salah, wanda ya tozartar da sallah. Ma'ana duk mutumin da ya tozartar da sallah, bai sallah, to ba shi da rabo a musulunci, ba shi rabo a musulunci. Kaga wannan magana ce ta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka koma wancan shahin. Wa qala Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai yace man taraka as-salata faqad kafar. Duk mutumin da ya bar sallah to ya kafirta. Subhanallah. Wa qala Ayyub as-Sakhtiyani mithla dhalik. Ayyub as-Sakhtiyani ya faɗi kwatankwacin wannan magana cewa duk wanda ya bar sallah to ya kafirta. Ina fata kun ga wurin. Sai ku koma sama. Warawal Jurairi, ba ku da shi. Warawal Jurairi an Abdullahi bin Shaqiq, to kuna da Abdullahi bin Shaqiq nan ya kara da attabi'i, a can kuma babu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-salah. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance ba sa ganin wani abu daga ayyukan musulunci wanda barin shi kafirci ne sai fa sallah. Kai tsaye su dukkan ayyuka idan aka bar su sai ga suna da wata kafa da ake nemo ma mutum Wata mafita sai in ya hallatas. Misali, ya ce bai ba da zakka, sai in ya ƙaryata wajabcin zakkai, to nan kuma da Allah yake. Amma in ƙi badawa, suna da wata kafar da suke mashi tawilin cewa zai fasha azaba gobe kiyama. Amma in ita kaɗai ce, in Allah ya ga dama yana iya bayan ya gama azabtar da shi ya kai shi aljanna. Amma sallah, mutum ya ƙi yin sallah, to ba su ganin cewa wannan mutumin musulmi ne, suna ganin shi matsayin kafiri ne. Akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak. Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin littafin shi al-Mustadrak. Wa akhrajahu at-Tirmidhi duna dhikri Abi Hurairah. Imam at-Tirmidhi ma ya fitar da shi, amma bai ambaci cewa an Abi Hurairah ba. Can ma baya na tsallake inda ya ce man taraka salata muta'ammidan faqad bari'at minhu dhimmatullah. Shi ma ya ce qalahu Makhul an Abi Dharr wa lam yudrikhu. Kaga wurin kenan. Sai ka dawo wa qala Ibn Hazm, kayo kasa kenan. Ibn Hazm ya ce la dhanba ba'da shirki a'zamu min ta'khiri salati an waqtiha. Nan haka ya rubuta, amma a can rubuce littafin Imam Zahabi shine ya ce la dhanba ba'da shirki a'zamu min tarki salati hatta yakhruja waqtuha. Babu wani zinibi bayan yi ma Allah shirka, yi ma Allah tarayya, babu wani zunubi mafi girma fiye da mutum ya bar sallah har lokacin ta ya fita bai yi ba. Shirka kaɗai tafi wannan laifin da ya yi girman laifi a wajen Allah, shirka kaɗai. Amma ko kisan kai mutum ya yi bai kai shi laifi ba. Wanda ya bar sallah ya ƙinta har lokacin ta ya fita. La zamba ba'da shirki a'zamu min tarki salah hatta yakhruja waqtuha. Wa qatlu mu'minin bighairi haqq, kajin da ya kawo shi, da kuma kisan kai ba tare da haƙƙi ba. Kin sallah har lokacin ta ya fita da kisan kai ba tare da haƙƙi ba, girman laifinsu shirka kaɗai ta fi su girman laifi. Sai ka dawo shafin ka nan can sama. Warawa Hammamu, Hammam ya ruwaito, baka da shi a rubuce wannan. Yace nabba'ana Qatada an al-Hasan an Hurayth bin Qabisa ko Qubaysa qala, ya ce haddathani Abu Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu. To shi kana da wannan farkon abin da za a fara yi bawa hisabi da shi yawmal qiyama, ranar gobe kiyama, min amalihi, na daga aikinsa. Nan ya ce as-sala, can ko inda yake rubuta shine salatuhu, sallarsa. Fa in salahat, in ta yi daidai, faqad aflaha, to wannan mutumin ya tsira, ya rabbauta, wa anjaha, ya tsira. Wa in naqasat, nan haka ya rubuta, amma inda yake wa in fasadat, in har sallar ta ɓaci ba ta daidai ba, faqad khaba, to wannan mutumin ya taɓe, wa khasira, ya yi hasara. Allah shi kare mu. Hassanahu Tirmidhi. Wannan game da abin da ya shafi haƙoƙin Allah kenan. Gobe kiyama farkon abin da za a fara mabawa hisabi da shi shine dukkan aikin da ya aikata game da haƙoƙin Allah shine sallah. In haka fara bincika sallar nan, in wata kai ta cika ta daidai, to mutum ya tsira. Saboda duk wanda ya tozartar da sallah, abin da ba sallah ba ma, to shi ya fi tozartuwa game da shi. Amma mutum ya tsare sallah, yana daga cikin ma'aunin magabata game da mutum, su ga ya yake wurin sallarsa, ya damu da sallah, ya kiyaye lokacin sallah, hatta a baya game da samarinsu da kowa in za su ba da aure.
Wallahi suna dibo cikin abin da ake diba na quality shine ya damu shi da sallah. Amma yanzu abin aunawa na quality shine me yake yi, me ya mallaka. Ko su kansu 'yan matan, in dai ka je baka da komi, sai kala Allahu kala rasuli, sai ta ce maka zan istikhara. Sai ta istikhara, ta ba Allah zaɓi ta gani. To ya ga hana ta, kaga ai addini ta kawo maka, amma ba shine manufarta ba. Amma da ta ganka wani lahiya lau kamar likitan da ke gehe nan, to ko tsayawa ba wani magana istikhara, saboda tana wani hasashe wanda yake ɓoye, tana ganin wannan akwai kuɗi. To wasu iyayen su ma ma'auninsu kenan, ma'auninsu kenan. To kun zauna, wannan shine ma'aunin da za ku ba da ɗiyarku ga wannan mutum, ya je ta ci gaba da wulakantuwa saboda bai san darajar ta ba addini, bai sani ba a ɗabi'a. Kai kanka mahaifi bai san darajar ka ba, ballantana mahaifiya yanzu da aka rena mu wayo. In ka ji wani cin kashin da wasu surakai ɗin masu auren 'ya'ya suke yi ma iyayen matansu, abin wallahi sai ka kusa kai kuka, kare bai ci. Kuma shi kenan a magana ta ce to ai kila ya bari, ya ta koma. Wata tana ganin in na rabu da shi wa zan aura yanzu? Ke ta zauna yana ta azabtar da ita, yana wulaƙanta iyayenta, yana zagin su. Ina kima, ina daraja, ina mutunci? Mutum ya baka aure ya ruha maka asiri, ya ko rabuwa kuke da mata, ai in kana da mutunci ka ci gaba da ganin girmansa kenan har mutuwa ta raba. Wanda ya rufa maka asiri. Ana ba da labarin wani ya je ya kai karar matar shi, yana faɗi tana faɗi, wurin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya ta kwaɗa sallama, sai ya ji matar Sayyidina Umar, kamar yadda ake cewa, wallahu alam, ita ma tana magana, Sayyidina Umar tana faɗa yana faɗa, ta ma fi shi faɗi. Sai ce to subhanallah, gidan manya ma haka yake, to na koma, na koma. Shikenan da ya tafi, sai na Umar ya hito ya ce wa ke sallaman nan? Na ji shi ai. Aka ce ga can yayi nisa, a kira mun shi. Ya kira shi, ya ce me ya zo da kai, me buƙatar ka? Ya ce wallahi dama na zo ne in kawo koke hidimar iyali, ta dinga juye mun bacin ranta kawai, tana faɗa tana wane ne, ina faɗi tana faɗi. Sai ya ce to sai ka koma kuma? Ya ce to ai na ji kuma gidan Amirul Mumini ne shi ma kamar haka ne, shi yasa na haƙura. Sai ya ce to ka ka ci gaba da haƙuri. Ya ce waɗannan mata bayan Allah, ya ce abin da yasa dole in yi haƙuri da ita, ya ce kaga dai kaman ka ce ina galantoyi na baiwa Allah nan duk cikin mata ta zaɓe ni, ta rufa min asiri, ta rufa min asiri. Wataƙila da ba dan ita ba sai dai in ta in yi zina. Ta ɗauki ragamar hidimar gida, ka ci hidindimun da ke cikin gida, ta yi wannan, ta yi wancan, ta yi wannan, ta yi wancan. Ta zo ita ke tarbiyyar ‘ya'yana, na haifo sai da in fita in ta nema, amma ya za a yi su killatu su zama kaza su yi kaza, ita ke ta wannan hama. Wannan ya balle can, ga wancan can ya can, ta tarbo ta tarbo, duk ita ke wahala. Ita ce abokiyar shawara ta, ita ce ke lallasa ta an damalmala ni waje, in na dawo cikin gida sai ta mantar da ni wancan fitina ta waje. Ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza, ya dinga lissafi. Ya ce ka je ka yi ta haƙuri da ita saboda wannan alkhairin nata. To kuma idan wani abu ya zo mata are wanda yake na bacin rai, kana ta faɗi, ya kenan? Ka bar ta ta faɗi, ka ji gaskiyarta, ba ta haƙuri a wuce wajen. Idan ba ta da gaskiya take ta bambaminta, nuna mata kafi ta hankali, ce mata yi haƙuri, za mu yi magana daga baya. Daga baya in ta dawo cikin hayyacinta lokacin da ba ta son ɓacin ranka ko mithqala zarratin, to a lokacin sai ka juye mata wancan karatun. In ka fi jirgin dankaro faɗa, za ta saurare ka, za ta saurare ka kuma ta karɓi nasiharka. Amma ta taso da abin da ya mata kunduttu a rai, tana son ta dan samu sauƙi in ta faɗa ma, kuma ka bi ta da wani faɗa hada share hannu kana so ka gaura mata mari. Ina za a shirya?
Ita yanzu nan damisa ce, to kai ma damushe ne, ya za a yi kuma a haɗu? Ai ba su haɗuwa ko? Damusa biyu ba ta haɗuwa a fage ɗaya aka ce. Allah ya ba mu ikon bin karantawa ta addini. Na muke? Kusan karatun gaba ake ana baya ko? Na'am? Yawwa, shi muka karanta ko? Na'am. Sai ka dawo, wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu, nan haka ya rubuta ko? Hatta yashhadu an la ilaha illallah, bai kawo anna muhammadar rasulullah ba ko? To akwai wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi, nan ya ce illa bihaqqiha, illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah, muttafaqun alayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an umurce ni in yaƙi mutane har sai sun shaidar da la ilaha illallah, sun shaidar da Muhammadur Rasulullah, sun tsayi da sallah, sun bayar da zakka. To idan suka aikata haka, to sun kare jininsu daga gare ni da dukiyoyinsu, sai da haƙƙin wannan jinin da dukiyoyin. Sai in sun yi ridda ko sun yi abin da za a kashe su, annafsu bin nafsi kenan ko wani haddi dai, to illa bi haqqiha, ko kuma haƙƙin dukiya su ba da zakka, shikenan. Wa hisabuhum ala Allah, amma hisabun suna can wajen Allah. Abin da ya bayyana gare mu mun yi aiki da shi, abin da ke ɓoye kuma sai an je lahira, shi Allah shine masanin ɓoye. To sai wanda baku da shi. Wa ana bi Sa'id anna rajulan qala, Abu Sa'id ya ruwaito wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah. Wani mutum ne zo ya tsaye gaban manzon Allah ya ce, manzon Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, wailak, kai tun ka bawan Allah, alastu ahaqqu ahli al-ardi an attaqillah? Ashe ba ni ne nafi duk duniya nafi kowa cancanta jin tsoron Allah ba? Manzon Allah bai ce a kama mun shi, a bubbuge mun shi, a daddaure mun shi, a kashe mun shi ba. Sai ce me kai tun ka bawan Allah, ashe ni ba ni nafi kowa da ke doron duniyan nan cancanta jin tsoron Allah ba? Na fi kowa tsoron Allah. Faqala Khalid ibn al-Walid, sai Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu sai ya ce, ala adriba unuqahu ya Rasulullah? Manzo Allah, ba za ka yi min izini in buge wuyan shi ba, in sare mai kai? Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la, a'a, ba zan maka izini ka sare mai kai ba, la'allahu an yakuna yusalli. Abinda yasa ko ba zan maka wannan umarnin ba, wataƙila yana sallah, wataƙila ya kasance yana sallah, ka kashe mai sallah? Yanzu kaga wannan hadisin ya fito mana da na baya, wanda ya ce wanda ya bar sallah da gangan, to aminci na Allah ya barranta daga gare shi. Yanzu shi wannan yana sallah sai wani katon laifi, sai amincin Allah ɗin ya hana a taɓa shi, ko ba haka ba? Amma da ya ganganci gaskiya, subhanallah. Kuma wannan yana mana haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iya zama da mutane. Sai ka koma ƙarƙashin wani hisabun Allah ta'ala ɗin nan, amma akwai abin da baka da shi, shine warawal Imamu Ahmad fi musnadihi min hadithi Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yuhafiz ala salah. Nan mai littafi ya rubuta mana tun daga waqala sallallahu alaihi wasallam man hafaza alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm al-qiyamah. Kuma da gaske akwai ruwayar, akwai nan ne ma farko, amma shi mai Imamu Zahabi ba daga nan ya rubuta ba. Yanda abin yake farko shine wanda duk ya kiyaye ya tsare sallah, za ta kasance mashi haske, ta zamanto dalili mai nuna imaninsa da zama shi mai da'a, ta zama mashi tsira ranar gobe kiyama. Wa man lam yuhafiz ala salah, duk ko wanda bai kiyaye sallah ba, bai tsare ta ba, lam yakun lahu nurun, Haske ba zai kasance gare shi ba. Wala burhanun, ba zai zama yana da dalilin da ke nuna cewa shi mai bin addini bane ba. Wala najatun, ko ba zai abin nan bai da tsira tare da shi, ba zai tsira ba tunda bai sallah. Babu wannan yawmal qiyama din. Wa kana yawmal qiyamati ma'a fir'auna wa qarun, yanda yake a rubuce, wa kana yawmal qiyamati ma'a qarun wa fir'aun, nan ya juya. Ranar gobe kiyama zai kasance za a tashe shi tare da qaruna da fir'auna wa hamana da hamana wa abi jahal, kai haɗa abu jahal, wa Ubay bin Khalaf da Ubay bin Khalaf. Wannan manya-manyan kafiran na duniya wanda kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba taɓa manyan kafirai irin waɗannan ba, Fir'auna da Qaruna, da Hamana da su Qaruna. Duk da cewa aslan shi Qaruna ba kafiri bane ba. Aslan inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Kuɗi suka ja shi ya lalace, ya tambaɗe, sai ya kafirce, shikenan. A zamanin manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam manyan kafiran nan su ne Abu Jahal da Ubay bin Khalaf, wanda duk ya wulaƙanta sallah yake tsare ta, gobe kiyama tare da wa'innan za a tada shi. Saboda ita lahira tutoci gare ta, duk wanda ya zama shugaban wata tuta, to duk wanda ya bi shi ko yake irin aikin shi, to ƙarƙashin shi zai tashi. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, za a kira kowaɗanne kalar jama'a da jagoransu a gabansu. Shi ne wani malami yake cewa kai daɗi ya tabbata gare ku mutanen hadisi, mutanen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku da shugaba wanda kuka damu da shi kuna ta faɗi sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka gobe kiyama daɗi ya tabbata gare ku, kuna ƙarƙashin tutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duk wanda suke yabi wani lalatacce, to in ba ya sani ba zai tashi ƙarƙashin shi ba. Ka jajibo wasu 'yan fina-finai na kudu da na arewa da na gabar da na yamma da na turawa da na laraba da na hausa, su ne jagororinka, su ne komi naka. To ka shiga taitayinka, musamman mata cikin gida da ba su da wata karantarwa sai wannan fina-finai. Ku ji tsoron Allah, kada gobe kiyama ku tashi ƙarƙashin tutar wani ɗan fim. Billahi allazi a ce ya tashi ba dan aljanna ba, wuta za shiga, tutar shi nan an kafa mai, duk wanda ke mabiyin shi zai hubi shi ne. Da ka tashi farfaje kiyama ka daga kanka ka kalli tuta ƙarƙashin wa kake, ka gaba ta manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam, to subhanallahi, sai ka bincika. Allah shi kare mu, Allah shi da mu. Qala ba'd ulama, muna da lokaci? Ba mu da shi ko? Sai da dai mun kakkasa karatun kala kala. Sashen malamai suka ce rahimahumullah, Allah ya ji kansu, wa inna ma yuhsharu tariku sala, wannan ma babu shi a cikin littafin Imam Zahabi. Za a tada wanda bai sallah ma'a haula al-arba'a, tare da waɗannan mutum huɗu manyan kafiran duniya. Li'annahu inna ma yashtaghilu 'ani salati bi malihi aw bi mulkihi aw bi wazaratihi aw bi tijaratihi. Saboda anan zaman duniya ya shagaltu wurin kin yin sallah ne ta dalilin dukiyarsa ko mulkinsa ko wazirantakarsa ko kuma kasuwancinsa, shagaltuwa da harkar kasuwanci. Faman ishtaghala bi malihi hushira ma'a qarun, duk wanda ya shagaltu saboda shi ya tara kuɗi, ya yi taushar holiyarsa ya bar sallah, za a tada shi tare da ƙaruna, domin komin kuɗin masu kuɗi ba za su taɓa kai ƙaruna ba, domin shi Allah da kansa ya ba da labarin mabuɗan taskar ƙaruna, mutane masu ƙarfi daga 10 abin da ya kai 40 ba sa iya ɗaukan makullan mabuɗan. Wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa, inji Allah. Masu ƙarfi, majiya ƙarfi, a cika wannan taska da kuɗi, a kulle, a aje mabuɗin, a sake cika waccan, a kulle, a aje mabuɗin. Mabuɗin kaɗai majiyin ƙarfi 10 su taru ba su iya ɗaga wannan mabuɗin.
Ka gaya min wace gwamnati ma ke da wannan kuɗin? Faɗa mani wace gwamnati ka taɓa jin labarin ta tara irin wannan kuɗin? Sai gaske ƙato taskar gwamnati, local government, state da sauran ƙasa, kila mabuɗin guda ɗaya ne inda tarkacen suke. To koma dai da yawa da yawa ne, duk inda suka taru watakila mutum guda na iya ɗaukar su. To shi wannan mutum 10 suna shan wahala wurin ɗaukar mabuɗansa. Wallahu a'lam. Wai kuɗin shi ko na takarda ne? Wallahu a'lam. Ai ba kuɗin ake magana ba ai. Shi Allah ba kuɗin na takarda ko na wane ne, mabuɗi ake magana. Malam, ko na takarda ne, kai ko na ganyayyaki ne dai, a ce an cika taska an rufe ta an aje mabuɗi guda, an sake cika wata, mabuɗan taskokin ne fa mutum 10 ba su iya ɗagawa. Ba wai akwatunan taskokin kuɗin ba ne, ba su ake magana ba, mabuɗai. To duk wanda kasuwancin shi ya shagaltar da shi, ai kuɗinsa suka shagaltar da shi game da sallah, to tare da Karuna za a tara su. Ya tashi gobe kiyama ya gan shi ƙarƙashin tutar Karuna, to kashin shi ya bushe. Wa in ishtagala bi mulkihi, idan mutum ya shagaltu da mulkin sa fa, hushira ma'a fir'aun, tare da fir'auna za a tada shi. Subhanallah. Ka san ko duk yakka ba za ka kai mulki irin na fir'auna ba. Mulki da shekarun da ya kwashe ba tenuwa huɗu ya ba shi, ma'ana ba shekara 4 ya tenuwa guda ba, shekaru ya masu yawan gaske. Ka tuna fa yana mulkin shi, baka san azadin shekarun da yana mulki ba aka haifi Annabi Musa, har ya girma, walamma balaga ashuddahu wastawa ataina hukuman wa ilma. Sannan har aka aika shi kuma ga fir'auna. Shi yasa da fir'auna ya kalle shi ya ce mai alam nurabbika fina walidan, ba kai ne nan makare ne ka kana dan yaro ba. Kaga ko nan kadai ya haura shekara 40 yana kan gadon mulki. Balantana ana cewa shekara sama da 100 yana mulkin shi. Ko a nan kadai in wancan baka da tabbacin shi, to a nan ka samu tabbaci. Wanda ya taimashi wa'azi an kai mai shi yana jariri. Bayan shekara 40 an aika Annabi Musa, ya je kuma ya sami shi kan kujerar mulkinsa kuma ya mai wa'azi. Ana cewa a irin wannan yake ce ma jama'a shi, kai ka damu da Musa, ma ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin gairi, ya ku manyan mashawarta na, ba ban san kuna da wani abin bauta ba ni ba, ku kyala wannan Musa din. Kaga bayan ya faɗi wannan magana kuma sai zo ya faɗi ya tara fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al'ala. Wasu malaman tafsiri na cewa tsakanin waccan magana da yayi ta cewa ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da wannan magana da yayi ta cewa menene fa qala ana rabbukum al'ala, wadda fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, Allah ya kama shi sakamakon kalmar shi ta ƙarshe da yayi da ya ce ana rabbukum al'ala wal ula, da kalmar shi ta farko da yayi da ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Wasu malaman tafsiri suka ce shekara 40 ne tsakaninsu. Malam Gumi ma ya rubuta wannan a cikin littafinsa. To ka hada ga 40 ga 80, ai ga wata 40 can baya, shekara 80 kadai nan kana da tabbacin su da dalili. To wani mai mulki kaji yanzu shekarar shi 80 kan mulki yanzu? Tenuwa fa ce, tenuwa ce, shekara 4 an kara maka shekara 4, daga nan kuma sai me? To amma in ka ƙi sallah saboda mulkin ka tare da fir'auna, da ka tashi kaga tuta fir'auna kadawa kana gargashi, to shikenan. Wani ishtagala bi wazaratihi hushira bi ma'a Haman. Idan mutum ya shagalta saboda wazirancin shi, shine ministan wani, shine mashawarcin wani mai mulki, special advisor ne na wani, ko wane ne ko wane ne na wani, ko minista ne na wani, wannan ne ya shagaltar da shi ba sallah, to tare da Hamana za a tada su. Saboda ai shi Hamana shine babban bafadan wa Fir'auna, Shine babban bahadin Fir'auna. Wai har ma masu tatsune gizo da ƙoƙi can baya, masu wa'azin turmi, suna cewa lokacin da Annabi Musa ke tama Fir'auna wa'azi, sai ya ji wa'azi, ya ji wa'azi, zai musulunta, sai ya kalli Hamana, sai Hamana ya dallara mai harara, sai ya kiya. Haka suke cewa, wai ba mugun sarki sai mugun buhadi. Wai ni shtagala bi tijaratihi, in mutum ya shagaltu da kasuwancin sa fa yake sallah, hushira ma Ubay bin Khalaf, sai a tare shi gobe kiyama tare da babban kafirin nan na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ubay bin Khalaf, tajir kuffari bi Makka, shi fi kowa zama mai kuɗi na kasuwanci a garin Makka. Allah shi kare mu. روى الإمام أحمد عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ترك صلاة مكتوبة، duk wanda ya bar sallah ta farali, muta'ammidan, da gangan, faqad bari'at minhu dhimmatullahi azza wa jal, wannan amana ta Allah azza wa jalla ta barranta daga gare shi, kamar da muka yi bayani a baya. Ko ina ganin ba za mu kai ƙarshen karatun nan ban, lokaci ya ƙure, sai sati mai zuwa insha Allah za mu dora daga inda muka kwana. Abin da guda na daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, ya share tasirin sa a cikin zakatanmu. Nan mai takarda yake cewa: "Assalamu alaikum warahmatullah malam, dan Allah ina so a taimaka min da addu'a akan Allah ya tabbatar man da alkhairi akan abin da nake nema. Kuma don Allah malam, ina so a roƙa man jama'a don Allah su taya ni da addu'a. Na gode sosai, Allah ya amshi ibadunmu." To yanda ka yi addu'a, mu mahiri mu ce amin. Kuma ina sa ran wannan takardai iri ɗaya ita ce aka bani, ita aka aika min cikin gida, wadda aka ce in yi addu'a, kuma na yi a masallaci jiya ne ko shekaran jiya, jiya ne nake sa rai da asuba. Rubutun ma iri ɗaya ne, abinda kai ma ba ko abinda aka ƙara a ciki guda ɗaya ne, shine gyaran da na yi a can lokacin da na yi mai addu'a din, cewa a daina yin addu'a haka kawai ga a buƙata, ba a alakanta addu'ar da alkhairi. Haka ne ko malam? Haka muka yi bayani ko? Yawwa, saboda haka ya gyara. Saboda haka alhamdulillah, duk abin da zaka roka ka alakanta shi da alkhairi. Ina roƙon Allah kaza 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 kaza, abun shi alkhairi ne ko, to roki Allah wannan alkhairi, kuma ka roki Allah ya sa ya zama maka alkhairi in ka same shi. To Allah ya biya mana bukatun mu baki ɗaya. Kai ma ka gyara na biyu. Na'am, na'am. To kaji abin da liman ya ce, ya ce aiko da irin wannan su riƙa haɗowa da wani abu. Malaman mu da za suna cewa me, addu'a tana buƙatar fuka-fukai na tashi sama ko? Akwai wani abu, ku yi haƙuri, lokaci ya ƙure sosai gaskiya, amma game da addu'a bayan Allah, ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Tunda Allah subhanahu wataala ya umarce mu da sadakoki da ayyukan alkhairi, me zai hana mu riƙa gabatar da ayyukan alkhairi kala kala kafin bukatan mu? Sai mu ga suna sauƙin da saurin biyatuwa. Amma ka maƙe, ka ƙara maƙiya, kuma ka zo ka ishe malami, ka manne mai, ka ce dole maka addu'a, ka samu kuma ka ƙara gaba. Ba kowa ke gane algata malam aimun addu'a gabas, kai mai addu'a, kai mai addu'a, kai mai addu'a, sai alkhairi suka buɗu tururu a yamma. Ba kowa ke gane cewa sakamakon addu'an nan taka bace ya samu arzikin yamma. Wani shi yana nan sai ran da buƙatar shi ta gabas ta biya, sannan kai kake addu'a, sannan kai addu'a. Wannan kuskure ne. Allah subhanahu wataala shine masanin gaibi, yana iya ganin cewa abin nan da ake ta fama ba shine alkhairi ba, ga alkhairin can, sai a kada ka zuwa gare shi, sai ga ƙofofi sun buɗu a can, sai ka ɗauka wannan ɗin addu'a da kake ta faman yi ɗin ita ce can. Amma kada ka ce Allah bai baka abin da kake nema ba, ya baka. Allah ya iya mana, shige mana gaba. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'i sabil. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.